Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saba ma iyaye, tozarta makwabci, cutar da 'ya'ya, cutar da iyalai, zaluntan bayin Allah a wajen mu'amala, kowanne a buga lissafi shi ma a ajiye shi daki-daki. Wannan shi ake ce mai hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ɗaga ido ya kalli ɓangaren ayyukan alkhairinsa, in ya juya ya kalli munanan ayyukansa sai ya fashe da kuka. Ko guda ɗaya ba wadda za a ɗauki wadda ƙaninka ko wanka ko makwabcinka ko wani abokin aikinka yi a samaka, duk abin da kai nan wadda kai kayanka. Duk yadda ka ga mutum, duk yadda ka ga mutum a duniya yana aikin alkhairi, wallahi doctor wa kansa yake yi wa. Duk inda ka ga mutum na aikin alkhairi wa kansa yake yi wa. Duk inda ka ga mutum yana mummunan aiki, wallahi wa kansa yake yi wa. Wallahi wa kansa yake yi wa. Duk inda ka ga mutum yana kyakkyawan aiki, wa kansa yake yi wa. In mummunan aiki ne, wa kansa yake yi wa. Wa kansa yake yi wa. Duk abin da kake yi wa kanka kake yi wa. Wannan shine hisabi. A biya ka ayyukan alkhairinka ga sakamakonsu, a kuma zo a ajiye ma ayyukan sharrinka ga sakamakonsu. Sai a je mataki na biyu, shine kisasi, shine farke rikici da ke tsakaninka da bayin Allah. Da a kirawa ne a ce ma ka gane shi, ce ka gane shi. Ga mala'iku sun rubuta a lokaci kaza ya taba baka gyaran mashin ɗinsa ko motarsa ko kekensa ko abu kaza ɗinsa, ka cuce shi 1,500 ko 2,000 ko kaza, ka tuna? Zai ce ya tuna. Ce to kowane 1,000 ana biyanta da lada kaza ne, shine yau mutagabun. Kasan shi Allah idan kai aikin tsiya farashinka faɗuwa yake. So sai a cire mai 1,500 ɗinsa a biya shi da ayyukan alkhairinka. Sallah za a duba irin wadda ka yi ta cikin kaskantar da kai. A kira mai 10,000, a kira mai 5,000, a kira mai 20,000, a kira wadda ka yi gulmansa, a kira wadda ka mai sharri, duk wadda ke da hakki a kanka za a kira shi a biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ladanka ya ƙare babu, to kuma sai a fara balance da munanan ayyukansu. Wani za a ce to ga abin da ka ce a kansa, ga abin da ka zalunce shi, sannan yanzu baka da ladan da za a ɗauka a biya shi, saboda haka za mu biya shi ta hanyar ɗauko zunubansa mu baka. Dokta, waɗannan zinace-zinace da yawa da kaga da munanan ayyuka da waɗansu suke yi suna tara ma waɗansu ne. Haka ne, yana sabgarsa, ka zauna a nan ka zage shi, ka zauna a nan ka yi magana a kansa, wannan abubuwan za a tattaro kai kuma a baka. Yau dai rigimar duniyar nan, yau rigimar duniyar nan har sai ka shiga na wani saboda Allah. Akwai wani dattijo a angonmu, in ya ganka da rediyo da safe kana jin labaru, ya ce ni wallahi labarun gidana ma ya ishe ni, ba sai na ji na duniya ba. Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Da gaske ne, da gaske ne. Ya ce ni ba sai na ji labarun duniya ba, ya ce ni labarun gidana ma ya ishe ni. Kuma don Allah haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda ga abubuwa a gaba gare ka, ka je ka shiga abubuwan da ba su dame ka ba, to ka ci mutuncinsa, ka faɗi munanan magana a kansa, ka jefe shi da abu kaza, ka jefe ta da abu kaza, ka jefe ta da abu kaza, kama wannan kazafi, kama waccar kazafi. Haka za a tattaro munanan ayyukansu a ɗora maka, matuƙar ba a samu ladan da za a biya ka, za a biya su. Yana daga cikin sharrin gulma ke da annamimanci. So idan aka ware waɗannan rigingimu da suke tsakanin bayi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da za a fara lissafi a kansa shine zub da jini.
A ɓangaren hisabi da sallah ake faruwa, da sallah ake faruwa. Ɓangaren kisasi shi kuma jini, kashe-kashe, sare-sare. So idan aka gama, abin da ya rage na munanan ayyukan da kyawawan ayyukan, Allah ya ce, sai Allah ya ce a ɗora su a sikeli, su kuma a ga nauyinsu. Ai sallar ma nauyinsu ai ba ɗaya ba ne da na wane da na wane. Azumin ma nauyinsu ai ba ɗaya ba ne da azumin wane da azumin wane. Kuri'a ce kawai ta demokaradiyya, su nauyinsu ɗaya. Kuri'ar farfeso akan harkar siyasa, masani ne, ɗaya take da kuri'ar ɗan shaye-shaye. Haka ne ko ba? Kuri'ar mutumin kirki wadda shi kadai shi kadai gayya ne a cikin al'umma, kuri'arsa ɗaya da kuri'ar wacce take rawa a TikTok. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. To a lahira a ba haka ba ne. Ya akwai nauyin aikin, akwai nauyin aikin da bambanci. Wani 'yan takaranku in sun zauna a gabansa zai iya ba ku shawara a kansu. Shi kuma wancan ba ya ba ku shawara akan wani ba, shi kansa ma bai san ciwon kansa ba. Sai aka ce to da shi da wannan nauyin kuri'arsu ɗaya. Jama'a mun fahimta? To za a auna. Shine Allah ya ce wal waznu yawma iznil haq. Allah ya ce au a ranar alkiyama gaskiya ne. Za a auna aiki, za a auna masu aiki, za a auna masu aiki. Kai ma da ka hau suke. Wal waznu yawma iznil haq faman thaqulat mawazinuhu. Allah ya ce duk wanda sikelinsa yayi nauyi, ya nauyaya da ayyukan alkhairi, fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce to waɗannan kan sun rabauta. Amin, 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 amin. Wa man khaffat mawazinuhu, duk wanda kuma sikelinsa yayi sako-sako, ba aikin alkhairi, sharri ne yayi rinjaye, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Allah ya ce to irin waɗannan su ne suka yi asaran kayukansu. Ya zalunci kansa, yanzu ya ingiza kansa da kansa cikin wuta. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, irin waɗannan Allah ya ce su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda yadda suka kasance game da ayoyinmu suna zalunci, ma'ana suna bijire ma ayoyin Allah, suna kin aiki da ayoyin Allah, suna kafirce ma ayoyin Allah. Allah ya ce to waɗannan su ne mafiya zalunci. To za a auna, za a auna ayyukan bayi. A can suratul anbiya'i Allah ce wa nadhul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allahu akbar.
القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Wa in kana mithqala habatin Allahu akbar. Allah ya ce wa nadhul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allah ya ce za mu ajiye ma'aunai na au na adalci a ranar alkiyama. Allah ya ce sikeli ne na adalci, babu zalunci a cikinsu. Wa in kana mithqala habbatin min kardalin, Allah ya ce kuma aikin mutum ko daidai da ƙwayar komayya ne, a taina biha, Allah ce za mu zo da ita. Wa kafa bina hasibin, Allah ce mun isa a wajen lissafi. Shi fa Allah abin da kai niyya zaka aikata na alkhairi baka aikata ba ma na ba da lada, to ina kuma har ka aikata? In daidai da ƙwayar komayya ne, Allah ce za mu zo da shi. Yana daga cikin ayyuka mafi nauyi akan sikeli. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalimatani khafifatani ala lisan, ko khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani ila Rahman. Kankat kuma shine kyawawan ɗabi'u. Ma min shay'in athqalu fil mizani min husnil khuluq. Ba wani abu da yanzu yake nauye ya skeli Irin kyawawan ɗabi'a, zan mutumin kirki. In dai kana da imani, to kyawawan ɗabi'unka, domin akwai hadisin bitaka ko wancan kati, wannan abun nan na la ilaha illallah da za a zo a ɗora ya ja komai. To in dai an samu imani tattare da kai, an sa, domin shine lamba na ɗaya. In ba imani kan kyawawan ɗabi'unka sun tafi a banza. To in dai da imani, to kyawawan ɗabi'u, ka yi ƙoƙari ka zauna da mutane da kyawawan ɗabi'u, ka yi mu'amala da mutane irin yadda kake so a maka. Ka nemi biro ka dinga rubutawa, shine an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Yau idan doktor kana da gun da zaka je kai hira, in gun ba kyau, duk garin nan ba wanda zai zo ce ma daga yau kar ka sake zuwa gun. Kai zaka ma kanka faɗa yanzu, waye zai saka a gaba? Waye zai shigo gida ce ban wayanka, daga yau ba za ka sake riƙe waya ba? Kai da ma kanka wa'azi, kai da ma kanka faɗa. To duk abin da ka ga an maka ka tunzura ranka ya ɓaci, ka nemi abu ka rubuta, kai kuma ka yi alkawari tsakaninka da Allah ba za ka ma wani musulmi ba. Duk abin da aka ma har ɓacin ranka ya bayyana ɓacin rai ne, to ka zama rikakken azzalimi. Abin da ke ɗaga ma hankali, kai kuma ka je kama wani. Tunda abu kazan nan baka so, baka so in ka ajiye abunka ko a gidanka ne baka so a taɓa ma, to ka daina taɓa na mutane. Wani an zagi ubansa ya fusata, ya za a zagi iyayensa? To kar ka zagi iyayen wani, kar ka zagi iyayen wani. Amma zalunci ne kai ka ce in aka zagi iyayenka za ka tunzura, amma kai kuma kullum sai ka zagi uban wani. Wannan ya nuna zaluncinka idonka a rufe yake. Sannan duk abin da aka ma ka ji daɗi, ma Nuruddin, a ce haka kawai wani ya ɗauki 20,000 ko 50 ya baka, ina ka ji daɗi. To yadda ka ji daɗin nan, haka kai ma in ka ba mu wani zai ji daɗi. Haka za ka tafi kana ƙirga su, kana murmushi. Haka ne ko ba haka ba? To ka sani yadda ka ji daɗi ka ji farin cikin nan, kai ma duk lokacin da ka ɗauka ka ba ma wani, haka za ka sa shi a farin ciki. To da haka mumini shi yake rayuwa. Yana auna abin da bayi so ne cewa mutane ba su so, zai auna abin da yake so ne cewa mutane suna so, amma ba zai so kansa da alkhairi ya nufi mutane da sharri ba, ba zai guji kansa daga sharri shi kuma ya je wa mutane da sharri ba. Wal waznu yawma iznil haqq. Allah ya ce au a wannan rana ta alkiyama gaskiya ne. Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda sikelin sa yayi nauyi saboda ayyukan alkhairi sun yawaita sun kyautatu a ciki, fa ulaika humul muflihun. Allah ce to irin waɗannan su ne rabautattu, sun rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, wadda kuma sikelin yayi soko-soko, Allah ya tsare mu. Allah ya ce fa'ula'ika alladhina kasiru anfusahum, to waɗannan su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda yadda suka kasance suna zalunci game da ayoyinmu. Domin babu zalunci mafi muni kamar watsi da ayoyin Allah. Ba fa wani wanda ya girme ka ba, ba fa mahaifinka ba, ba fa malami ba, Allah ya ma faɗa ka ƙi ji, ai kai babban maraji ne. A suratul Sajda ya ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa a'rada anha, ko summa a'rada anha.
ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها.
Inna minal mujrimina muntaqimun.
من المجرمين منتقمون.
Allah ya ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih, shin wa yafi zalunci? Ba wanda ya kai shi zalunci irin wadda aka mishi wa'azi, aka gargade shi da ayoyin ubangijinsa, thumma a'rada anha, yi bijire yayi watsi da su. Allah ce ba azzalimi irinsa. So daga duk wanda ya kangare ma ayoyin Allah, to kangararre ne na gaske. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanakallahumma wa bihamdika.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.